الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Baya yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A cikin wannan gwagwarmaya da ake ta yi tsakanin mu masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da makiya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah sallallahu alaihi wasallam kariya da masu kare ɗaya daga cikin na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan gwagwarmaya da ake yi tsakanin gaskiya da ƙarya, ba za mu gushe ba, kullum muna bayani, muna daɗa jan hankalin mutane da nuna musu gurin da ya kamata su fuskanta. Babu abin da ya kamata mutane su riƙe sama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu abin da ya kamata mutane su yi koyi da shi, su so shi, su fanshe shi da rayukansu da dukiyoyinsu da jinanansu irin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƙur'ani yana gaya mana annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya fi cancanta ga muminai a karan kan kansu. Ma'ana manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi ka haƙƙi a kan kanka. A ce kana da haƙƙi, manzan Allah yana da haƙƙi, to haƙƙin Annabi Muhammadu ya fi girma akan haƙƙinka kai kan kanka. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana a hadisi, yana cewa la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi. Ya ce ɗayanku imaninsa ba zai inganta ba, imaninka ba zai zama yana da komai ba hatta akuna ahabba ilaihi. Manzo Allah ya ce sai idan ni ka fi so, in ji Annabi, sai ka fi so na min walidihi akan mahaifinka, wa waladihi akan ɗanka ma da ka haifa, sai ka fi son manzo Allah akan sa, wannasi ajma'ina da dukkan sauran mutane gaba ɗaya, wannan sai ka fi son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ne ya jawo wata rana Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu da Sayyidina Umaru radiyallahu anhu, wanda a yau imani da tauhidi na Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umaru inda za a ajiye shi a mizani, a ɗauko imani hadda na mala'iku ka haɗa su gaba ɗaya da na sauran halittu, in ka cira na Umaru, imanin Sayyidina Abubakar da na Sayyidina Umaru, tauhidin Sayyidina Abubakar da tauhidin Sayyidina Umaru zai rinjayi duka imani da tauhidin dukkan halitta. Amma Allah tabaraka wa ta'ala tare da wannan girman tauhidinsu, tare da girman imaninsu da girman aikinsu da kusancinsu da Annabi, suka yi musayan yawu, suka ɗaga murya a gaban Annabi. Allah ya ce la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahabata a'malukum wa antum la tash'urun. Kada ku yadda a gaban manzon Allah ku dinga ɗaga murya sama da muryar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kar ku dinga magana da manzon Allah irin yadda sashin ku yake magana da sashi. Wannan da Sayyidina Abubakar ake yi da Sayyidina Umaru. Allah ya ce garin haka an tahabada a amalukum, wannan rashin ladabi na ɗaga murya kawai a gaban Annabi, aikin ku gaba ɗaya sai ya rushe, tauhidin ku sai ya rushe, imanin ku ya rushe, komai sallar ku ta rushe, komai saboda ɗaga murya a gaban manzo Allah. Wa antum la tash'uruna, ba kuma sani ba, aikin ku gaba ɗaya sai ya rushe. Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya wa Sayyiduna Abubakar zai iya rushewa, tauhidinsu zai iya rushewa saboda ɗaga murya a gaban Annabi, wanda da tauhidinsu da imaninsu da aikinsu zai iya rinjayen imanin mala'iku da aljanu da mutane in an sa shi a sahu ɗaya aka sa sauran imanin dukkan halittunsa da na Sayyidina Umaru duk zai rinjayi wannan. To ya ƴan uwa, maganar da muke yi ina ta daɗa jaddadawa, Allah ya shaida ba mu da wata manufa personal interest.
Da wani abu, tare da cewa wannan kare annabi da muke cewa muna yi, annabi Allah ya riga ya kare shi, ya fi ƙarfin dukkan wani mai baɗala ko mai ɓarna ya isa zuwa gare shi, saboda yana da take da Allah ya ce masa wallahu ya asimuka minan nasi, Allah zai kare ka daga dukkan sharrin masu sharri. Allah ya gaya wa manzo Allah inna kafainakal mustahzi'ina, ya rasulullahi mun isar maka da dukkan masu maka izgili. Amma abin da yasa muke yin wannan sauke wajibi da Allah tabaraka wa ta'ala ya ɗora mana na rahamar manzan Allah da ta shafe mu. Ƙarancin abin da za mu iya yi na nuna godiya wa Allah shine in mun ga wani ya tsaya a fiskan mutuncin manzan Allah mu tsaya a gabansa, rashin mutuncinsa ya dara akan mu kare isa kan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. To ƴan uwa, mun rasa menene yake damun wahabiyya, me yake damun kwakwalwansu, menene alaƙarsu da manzan Allah ya zamana ba su ganin darajar manzan Allah, ba su ganin ƙimar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wahabiyya maƙiya annabi, ba wani abu da za ka iya ɗauka ƙwaya ɗaya na manzan Allah ka gaya musu face in dai daraja ne sai sun rushe. Me manzan Allah ya tsare muku haka? Me manzan Allah ya tsare muku haka? Kuma ban taɓa ga tun da nake ni dai tun da nake wallahi ban taɓa ganin da nake mutum mai baka gani ba, Allah bai taɓa gwada mun ba wallahi. Dalili ka ce masa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama manzan Allah yana da kaza, ba wahabi zai kushe ya ce annabi bai da kaza. Amma in ka lalima cikin littafinsa sai ka je ka ga yana gaya wa Ibnu Taymiyya, kuma abin da ya ce kar ka gaya wa annabi da sunan shirka da sunan kare tauhidi, sai ka je ka ga yana gaya wa Ibnu Taymiyya. Ba wahabiye ne zai zo ya ɗauko abu a cikin gidanka ya fassara da son zuciyansa. Idan ka ce masa ba haka abin yake nufi ba, ya dage maka ya ce haka abin yake nufi saboda yana da kishin ruwan kafirta ka. Sannan bil muqabil in ka leƙa cikin gidansa ka zaro irin abin daga cikin littattafan malamansa, ka zo ka ce to gashi Ibnu Taymiyya ya faɗa, ga Ibnu al-Qayyim ya faɗa, ga Albani ko Bin Baz sun faɗa, sai ka ji bawabiye ya ce maka a'a baka fahimci maganan Ibnu Taymiyya ba, baka fahimci maganan Albani ba. Alhali kai fa ya ɗauko naka na Shehu Tijjani ko na Sidi Abdulkadir ko na Shehu Ibrahim ko na wani malami, ka ce masa ga shi ga abin da ake nufi, ya ce a'a kaza ake nufi, ya dage maka. In ka ciro irin abin daga gidansa ka nuna, sai kuma ya ce abin gidansa da ka ɗauko ba haka ake nufi ba. Wannan wani irin son zuciya ne. Ya ishe ku yan uwa, maganar da ake kadiyan nan na Lawan Triumph da ya yi ɓatanci ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ishe ku abin mamaki, abin kunya, abin takaici da ya karewa wahabiyya. Wai ya zamana sun fito gaba ɗayan wahabiyya yau sun juya wa manzan Allah baya suna kara Lawan Triumph gaba ɗaya fa, duka fa, Allahumma illa man rahima rabbi, sai yan nadiran da ba a rasawa kaɗan a ciki. Kaf ɗinsu alal aƙalli si wa annabi alfarman su ce Lawan Triumph maganan da ya faɗa ba daidai ba ne, ya yi kuskure, ya fito ya janye. Ko wannan alfarman manzan Allah ya kasa samu daga gare su. Abin da suke faɗa kawai yayi ya ci banza, ba wanda ya isi taɓa shi. Yau maganar da ake ƙarfin wahabiyya ta kai gwamnatin Kano tana iya cewa Lawan Triumph kar yayi abu, wahabiyya su ce ya fito ya yi challenging ɗin gwamnati saboda ƙarfi da wanda suka ɗaure musu gindi daga cikin 'yan siyasa. Yau 'yan ɗariƙa mu alhamdulillah muna faɗa ga Abdul Inyas, muna ta daɗa jaddadawa, kun san ba sa son jin wannan maganan. Abdul Inyas da ya fito ya ce shi ɗan ɗariƙa ne, ya yi su'ul adabi wa manzan Inyas. Mu 'yan ɗariƙa mu muka kai shi kotu, alƙalin da ya zartar masa da hukunci ɗan ɗariƙa ne. La hawla wala quwwata illa billah. Alƙalin da ya zartarwa da Abdul Inyas hukunci ɗan ɗariƙa ne, Garan Kadi na Kano ɗan ɗariƙa ne. Kun ga an samu daga cikin mu wani yayi mun miƙa shi. Na biyu aka samu Aminu Sharif a unguwar Sharifai a Kano. Mu 'yan ɗariƙa mu muka kama shi, mu 'yan ɗariƙa mu muka kai shi kotu, aka zartar masa da hukunci, Garan Kadi Batijjani ya sa hannu a kai.
Abdul Jabbar sufi ne, ɗaya ne daga cikin mu, mu 'yan ɗariƙa mu muka fito muka yaƙe shi. Mun zaci lokacin da muke yaƙa Abdul Jabbar wahabiyya suka shigo, mun ɗauka annabi ne mana. Abdul Jabbar dan yana taɓa Ibnu Taymiya ne, ba dan annabi suka yi ba. Duniya ta fahimci haka. Da dan manzon Allah suka yi, da tabbas ba za su goyi bayan Lawan Triumph ba. Da dan annabi suka yi. Kuma bari ku jin gaya muku wani magana. Ko kun san cewan ɓatancin da Lawan Triumph ya yi wa manzan Allah ya sha gaban ɓatancin da Abdul Jabbar ya yi wa annabi? Billahi alladhi la ilaha illa huwa. Saboda abin a fili yake. Kun ga shi Abdul Jabbar illarsa guda babu, sai ya ce a haka aka jingina wa annabi. Sannan bayan ya kirkiro, kar ku manta, sai ya yi wani abu, sai ya ce korewa yake yi. Kaga Abdul Jabbar ya ce korewa yake, amma shi Lawan Triumph, Allahumma salli ala sayyidina Rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma shi Lawan Triumph da ya kirkiro maganan da ya jingina wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, maganan cewan an haife shi da kwalli, an haife shi da kaciya, an yanke mai cibiya, waɗannan abubuwan ai ƴaƴan tumaki ma, yarhamukumullah, naqilul kufri laysa bikafirin, Allah ya gafarta mu. Yana cewa ƴaƴan tumaki ma ana haifan su haka, arna ma ana haifan su da haka. Kun ga shi ya kirkiro, da ya kirkiro bambancinsa da Abdul Jabbar, shi Abdul Jabbar sai ya kore, ya ce yana korewa. Kun fahimci abin? A fahimta da kyau yan uwa. Network yana dan babu problem. Allahumma salli ala sayyidina Rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kaseera. Allahumma salli ala sayyidina Rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kaseera. Allahumma salli ala sayyidina Rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kaseera. Allahumma salli ala sayyidina Rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kaseera. Da haka yan uwa a fahimta, a fahimci wannan abin da ake yi da kyau. Yan uwa su fahimta don girman Allah. Ba muna yi don mu ci mutuncin kowa ba, ba muna yi don mu ɓata kowa ba, ba muna yi don mu ga mun ci amanan kowa ba. A'a, abin da muka fahimta shine muke faɗa. Yawwa, mutane su fahimci wannan abin. Yawwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ayi haƙuri, network din yana dan ba mu ciwon kai. Bambancin Lawan Triumph da Abdul Jabbar, shi Abdul Jabbar kun ga da ya faɗa abin sai ya ce yana korewa. Illan shi ne da aka ce Abdul Jabbar to ka faɗa nuna a ina ka gani. Amma kun ga shi Lawan Triumph da ya faɗa, shi ma za a ce ina ya gani, ba zai samu ba. Abu na biyu, shi kuma tabbatarwa yake yi. Sai sa wannan mashirmacin na garin mu gurin tub, wai da ka zo kana magana wai ai shi Lawan Triumph ya kora hadisan da ya kore sai ya faɗa abin da ya faɗa, don haka abin da ya faɗa ya faɗa ne akan hadisan da yake korewa. A ashe Abdul Jabbar shi kenan. Abdul Jabbar shi da ya zauna ƙararrama da bakinsa ya faɗa, ya ce korewa yake yi, ya ce korewa yake yi. Amma da ya zama na abin da ya faɗa babu, ba mu fito mun yaƙi abin ba, har kuka ce za ku shigo ciki. Ashe munafurci ne da son zuciya da ƙarya irin naku wahabiyawa maƙiya manzo Allah. To son zuciyansu ya rufe musu ido. Dan girman Allah yanzu abin da nake so ku saurara, wani dogon bidiyo ne duka zan sa muku, kar ma su ce an yanke komai. Ku kalla ku sha mamaki. Mutum ne ɗaya daga cikin su Gadon Ƙaya, an yi ƙadiyya, ya fito ya yi wa Furofesa Makari raddi. Buɗan bakinsa ya ce a kan ƙadiyan Abdul Jabbar fa, Makari ya faɗi ra'ayinsa, tare da cewar ra'ayin da Makari ya faɗa akan ƙadiyan Abdul Jabbar mu ba mu tare da shi, ba mu tare da Furofesa Makari akan ra'ayin da ya faɗa na Abdul Jabbar. Amma Gadon Ƙaya da ya zo ya faɗi abin da ya faɗa, abin da zai ba ku mamaki, sai ya ce wai Furofesa Makari shi ne yake zuwa yake bi ta ƙasa duk wanda ya zagi annabi, suna da audio, shi yake zuwa yake ƙoƙarin kuɓutar da wanda suka zagi annabi. Ina za ka kai kanka da wannan sharri? Ina za ka kai kanka da wannan sharri tsakani da Allah? Sai ga abin mamaki, shi kuma yau da yake Allah ba azzalumin bawansa ba ne, sai ga shi Gadon Ƙaya kai aka kama yau ɗan uwanka ya zagi annabi ya ci mutuncin manzon Allah, kai kuma ga da hoto, kalli ka ji da bidiyo, ka je ka nemo kare wanda ya zagi annabi. Har kana cewa waɗanda suka fito suka ba da kimansu da mutuncinsu da darajansu don su kare manzon Allah, ka ce musu 'yan shaye-shaye, 'yan wiwi. 'Yan uwa ku saurara ku ji, za ku ga abin mamaki na wahabiya baya karewa. Gashi 'yan uwa.
Allah ya uwa, ai haƙuri, saurara.
Yan uwana musulmi, akwai abin da yake ta faruwa yanzu a ƙasar nan bayan wannan tizai da aka yi don kare annabi, don kare martabar annabi. Mutane sun yi kuka, sun zubar da hawaye, an je wa gwamnati, an yi zama da su, gwamnatin Kano, an kira federal, an gaya musu ga wani bala'i da ya tinkaro mu a Kano, dole sai gwamnati ta sa hannu saboda a murkushe wannan barnar, saboda zai iya jawo bala'i da tashin hankali da rashin zaman lafiya. Allah ya jarrabe mu Kano, ana son annabi a Kano, duk duniya ta san ana son manzon Allah. To amma abun mamaki, a duk Najeriya, duk arewa, kuma duk Afirka gabaki ɗaya, babu kuma garin da aka samu ake ta samun hari da ake kai manzon Allah din sallallahu alaihi wasallam. Kuma abun bakin ciki sai ya rinka fitowa daga bakin waɗanda suke cewa suna son annabi. To wata dabara kenan aka yi, sai aka shiga rigar son annabi, kuma sai ake cin mutuncin annabi, a yaƙi sunnar manzon Allah, a yi faɗa da ita, kuma a yaƙi masu ƙoƙarin kira akan sunna. Yanzu ko ƙarya mutum yake yace yana son annabi ko yana kira akan sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai ya kamata ka tsaya ka saurare shi, ka tabbatar da ƙaryarsa kafin kai masa abin da za ka yi masa. So amma abubuwa sun faffaru bayan an yi wannan muƙabala, sai ga wani malami ko wani limami daga cikin limaman Abuja, limaman Central Mosque na Abuja, ya shahara da duk lokacin da malamai na sunna suka yi wani bayani da ya shafi sunna sai ya yi bita da kulle, sai ya fito ya yi suka a kan abu. Tarihi ya tabbatar duk lokacin da aka samu waɗanda suka taɓa annabi a nan Kano da wajen Kano, wallahi mutumin nan sai ya fito ya yi wata magana, ko a fili ko a ɓoye ko ta waya, ko kuma ya zauna a gidansa ya yi bidiyo, ko kuma ya zauna a majalisinsa, sai ya soki waɗanda suka kare annabin nan, sai ya soki waɗanda suka kare sunnan nan, saboda bala'in ƙiyayya da gaba da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Shi ne mutumin da ake ta yaɗawa kwanaki da hotonsa da komai da bidiyonsa, yana faɗan cewa ƙasar Saudiya mutane ne da suke da'awa ko suke kira akan ta'addanci da taimakon da'awar ta'addanci, sun caccanja hadisan manzon Allah, an wanke hadisai, an cire su, an yi kaza da sauransu. Muka yi masa raddi, muka maida masa martani. Ba a kare ba, kwanaki nan wasu yara suka zagi annabi, aka kai su police station, aka kai su ga hukuma, za a ɗau mataki a kansu. Sai da ya yi magana, sai da ya bi yana ta buge-bugen waya, bai san duk mun sani ba, muna da sautin ka wallahi, kuma muna sane da duk abin da kake yi. Abun bakin ciki a ce limami a Central Mosque a Abuja ya fito yana yaƙa sunna, yana faɗa da sunna. Gwamnati me kike yi ba za a duba sha'anin wannan mutumin ba? Masallaci ne wanda yake neutral, masallaci na kowa. Yaya za a yi amfani da wannan kujera ana yaƙar addinin Allah, ana yaƙar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Yana amfani da wannan kujera ta limanci da yake yi, yana fitowa yana magana. Yanzu hatta wannan titsan da aka yi, abun mamaki mutumin nan, abun mamaki, amma ba mamaki, Allah shi yake bayyana gaskiya. Mutumin ne ya fito yana cewa shi wannan al'amari yana ganin ma duk farfaganda ce, ba a yi adalci ba, abubuwa ne waɗanda ba a bi su yadda suka kamata ba. Wannan mutumin ba fa ridda yayi ba, ba ridda ba ne, ya kamata mutane su sani ba ridda yayi ba. Kuma ya faɗa a cikin maganganunsa cewa shi fa bai saurari wannan abun ba, bai saurari maganganunsa ba a duniya, bai taɓa sauraron sa ba ko na minti 2. Dan wannan abun ne ma da ya faru, ya ji ana hayya hayya, ya ɗan ji na minti 2, zagin sahabbai ne kawai, zagin sahabbai ba kabira ba ne. Yana ta karanta abun wai zan mutum fa yana ga mabiya zagin sahabbai fa ba fa ridda ba ne, zai iya zama ridda in kayi kaza, in kayi kaza, dan ya nuna mutane zagin sahabban kar a ɗauka wani tashin hankali ne. Abun mamaki, limami a Abuja, limami a Central Mosque, kuma annabi aka zaga. To tun da kace baka ji ba, to ya za ka yi comment akan abin da baka ji ba? Ya ce da ya ji maganganun da wannan zindiƙin ya yi, ya ce wai a faɗarsa fa wai wanda ya mutu. To tun da ba za ka saurara ba, baka ji ba, kuma an ce maka annabi aka ci mutunci, annabi aka ci mutunci, muna da shi a kaset, muna da shi a bidiyo, muna da shi a audio. To me yasa za ka zo ka soki abun? Waɗanda suka kai shi ƙara, waɗanda suke masa raddi, suna da wata manufa tasu ta daban, ba ta musulunci ba. Suna da wasu, akwai siyasa a cikin wannan abin, akwai kaza, shi yana ganin shakiyanci ne kawai wannan abin, wane ne, wane ne, waye, subhanallah, hadhihi al-musiba, hadhihi al-musiba, wannan bala'i ya Allah. So muna kira ga gwamnati, kamar yadda idan an yi abu da zai iya tayar da hankali muna gaya muku gaskiya, Wannan mutumin abin da yake yi fa ba zaman lafiya zai kawo ba. Wallahi da wani mutum ne gama gari haka can a gefe.
To, Allah ya ku saurari wannan abu. Ku saurari wannan abu da kunnen basira da buɗaɗɗiyar zuciya na adalci. Da buɗaɗɗiyar zuciya na adalci. Kun dai ji abin da ya faɗa kan Professor Ibrahim Makari akan ƙadiyan Abdul Jabbar. Professor ya faɗi ra'ayinsa. Ya fito yake wannan kumfan baki, Abdul Jabbar ya zagi annabi. Kar ku mance akwai kila in yau ta bamu dama zan yi karatu da daddare akan Sani Rijiyar Lemu in Allah yadda. Kar ku mance Sani Rijiyar Lemu shi ya fito ya ce duk yanda yake gaba da mutum ba zai iya duba dan uwansa musulmi ya ce ya zagi annabi ba. Ashe kun ga sun yadda Abdul Jabbar a harcen su zagi annabi yayi. Yanzu kuma da aka kama Lawan Triumph yayi sai suka ce a ba zagi bane abin da yayi su'ul adabi, sun maki ma su ce su'ul adabin ne, Lawan Triumph yayi daidai. Kun ji fa? To abin da zai baku mamaki, kun ga ya ce profesa ya suna da muryoyinsa, suna da waya a ƙasa shi yake bugawa, yara sun zagi annabi, mutum ya zagi annabi ya sa a sake shi. Yau sai ga Lawan Triumph ya faɗo hannun ram munanan maganganu akan annabi. To bari ku sha mamaki, bari ku sha mamaki.
Wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa musulmi na jihar Kano gaba ɗaya da Najeriya gaba ɗaya da kewaye, ga mu a nan wato ofishin SSG, sakataren gwamnati na jihar Kano a Najeriya. Abin da ya kawo mu shine wannan wasu wakilai ne na yan uwa Ahlus Sunna daga nan cikin garin Kano. A jiya mun wayi gari mun ga a social media ana yada takaddu na zanga-zanga akan ɗaya daga cikin malamai a wannan ƙasa mai albarka, Sheikh Malam Lawan Triumph, akan wani abu da ake zarginsa da shi. Kuma an kawo wa gwamna korafi akan abin da ya damu mutane, kuma gwamna ya ba su dama cewa su dawo su kawo takarda dangane da abin da ake da korafi akai. Wannan shine daidai abin da ya kamata yi. To mu ma nan yanzu mun taho ne muna neman shi sakataren gwamnati a matsayinsa na wakilin gwamnati. Mu ma muna da tamu takardar ta tamu ta korafin. Mu ma ba zanga-zanga muka yi ba, amma dai ga mu nan da wakilai da malamai da wasu ma duk suna cikin mota ba su shigo ba. Kuma mun danka wannan takarda a ofishin shi babban sakatare na gwamnati, Allah saka mana alkhairi, baya nan. Don haka muna jiran jawabi, a iya neman mu koyaushe lokacin da aka nemi waɗancan mu ma sai a neme mu dan a zo a tattauna akan abin da ake zargi. Dukan mu 'yan jihar Kano ne gabaki ɗaya, kuma mun faɗi duk abin da yake damun mu a cikin wannan takarda, kamar yadda su ma suka faɗi abin da yake damun su a cikin wannan takarda. Daga ƙarshe muna addu'a Allah ya bada lafiya, zaman lafiya jihar Kano. Allah ya kiyaye dukkan wata fitina. Allah ya zaunar da mu lafiya. Allah ya taimaki gaskiya akan ƙarya. Ubangiji Allah ya kawo mana kwanciyar hankali.
Kun ji me ya faɗa? Shi ne fa mutumin farkon nan dai, na farkon nan da ya ce Profesa Makari yana zuwa yana kara waɗanda suka zagi manzan Allah. Yau ga ka an ritsa ka, an kawo ƙorafi akan Lawan ya ci mutuncin manzan Allah, ya ɓatanci ga annabi. Kai ne kuma yanzu ka zo gwamnatin Kano. Shi kaga profesa ba audio ba bidiyo da aka ce gashi ya je wani ya zagi manzan Allah ya zo ya kare. Dan Allah tabaraka wa ta'ala ya gwada muku yana tare da mai gaskiya. Yau sai gashi, sai sa aka ce kar ka zargi dan uwanka da wani mummunan abu da ka san baya yi. In baka yi wasa ba kafin ka mutu sai Allah ya jarrabe ka da wannan abin kai ka aikata shi. Abin da ya zargi profesan kun gani? Kar ma ka ce bai bayyana ra'ayinsa ba, bari ku ji ga ɗayan bidiyon sa na gaba.
Mu tsare gaskiya, a daina bari kurin a shararan mutane wai kawai wai yanzu a garin nan kurin mutumin ɗan ƙwaya fa ko ɗan yawo a titi wai shine wai zai ɗauke wai kwali da takarda ya je ɗaga yana zanga-zanga wai malam wani wai ya zagi annabi, kuma a saurare shi. Yanzu daman gane wane ya zagi annabi jahilin titi shine yake iya nuna cewa wane ya zagi annabi. Shikenan yanzu duk wanda ya ga dama yana so ya wani sharri ko ya haɗa fitina sai a liƙa ma a ce ka zagi annabi, a ta zagin ka. Ta wannan ƙofar za su shigo. Ku je ku yaɗa wane ya zagi annabi ya yi kaza, a je a tsare shi a kashe shi, Mabiyansa su ma su yi ta kashe mutane, su ma waɗancan su ce za su rama. Kun rikita mana gari. Ai duk da'awa da ta shafi annabi an
Duk da na ga wasu suna sawa ya ce mu a mazauninmu na 'yar jihar Kano, mutanen Kano dai sun ce ƙarya kake, kai ba ɗan jihar Kano ba ne. Yawa ga ya ga zanen Gombawa uku uku a nan ɗinka, ɗan Gombe. Da ana cewa ma ɗan giya ɗane ɗan Bauchi, amma mun sallama mun bar wa mutanen Gombe, mu ba mu buƙatar maƙiyin manzo Allah ya zo mana gari a tafi can. Shugaban maƙiya annabin ma na nan Bauchi Allah ya ɗauke mana shi. Yawa ba mu buƙatar wani maƙiyin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mun bar wa mutanen Gombe. Eh, mun bar muku sadaka, mun sa muku shi sadaka. To ala iyalin yan uwa, kun gani, kun gani. Sai sa son zuciya bai da kyau, son zuciya bai da kyau. Qur'ani yana cewa afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilmin wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi wa ja'ala ala basrihi ghishawa. Allahu akbar. Ka taɓa ganin mafi mugun mutum wanda ya riƙi son zuciyarsa shine Allahnsa? Man ittakhadha ilahahu hawahu kenan. Aw adallahu Allahu ala ilmin, Allah ya batar da shi a ga gaskiyar yana gani amma ya juya mata baya. Allah ya ƙara cewa sa asrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaq. Masu girman kai, dan uwanku ya taba annabi, ku yi girman kai ku bashi kariya. Gaskiyar kuna gani, Allah sai ya juyar da zukatanku ga barin gaskiyan. Wa in yaraw kulla ayatin la yu'minu biha, kowace aya in sun gani la yu'minu biha. Wa in yaraw sabilar rushdi la yattakhizuhu sabila. Ga hanyar shari'a, dan uwanku ya taba mutuncin annabi, ku tsaya ku kare annabi, sai su ki su kama. Wa in yarau sabilal ghayyi, in sun ga hanyar bata kuma Lawan Triumph gashi sun tabbatar yayi batanci ga manzon Allah, shikenan kuma sai su bi wannan hanyar yattakhizuhu sabila. Kai, Qur'ani yayi malam, Qur'ani yayi, ya fassala komai. Ba faɗan manzon Allah baki ba, sunna sunna kaza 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 ba shi ba ne. Kafin wannan an riga ka karanta suratul munafiquna. Allah ya ce iza ja'akal munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. In munafikai sun zo gurin ka za su dinga cewa mun shaida manzon Allah kai annabin Allah ne. Wallahu ya'lamu innaka la rasulu. Haƙiƙa Allah ya san kai annabinsa ne. Wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibuna. Amma Allah yana shaida muku cewa munafikai dai ƙarya suke yi da suka ce suna bin sunnar annabi, ƙarya ne. Ittakhazu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah. Duk rantsarantsan da za su yi muku da zaƙin bakin da za su yi muku a mazaunin kariya ne don su toshe hanya kar abu annabi. Ku zo ku kuma abin da zai baka mamaki, har da wasu mutum biyu da na gani da su fa aka yi muƙabalan Abdul Jabbar lokacin da muke gwagwarmaya akan Abdul Jabbar da su, wai sai ga su ma sun fito suna bin bayan Lawan Triumph akan batancin da yawa annabi. Sun fito suna bin bayan Lawan Triumph akan batancin da yawa annabi. Ina za a kai wa ina wahabiya, ina za ku kai mutane? Wannan halaka, wannan son zuciya, wannan bata karara. Ƙiyayyen nan da kuke wa annabi ta yawa, ta yawa, ƙiyayyen nan da kuke wa annabi. Alhamdulillah, mu ba wani wanda ya sai zo ya mana gori. Muna daɗa faɗa, suwaye suka kama Abdul Inyas, suwaye suka kama Aminu Sharif, suwaye suka yi gwagwarmaya da Abdul Jabbar har aka ɗaure shi, suwaye? Duk ba mu ba ne. Ku amma naku sun yi kun ɓoye su. Haka kuka yi gangami kuka zo kuka ba Dr. Jaki kariya, kun dinga ɓoye naku. To abin da muke kira, muna kira zuwa ga waɗanda ake zargin suna da hannu gurin sa Lawan Triumph ya fito ya yi gaba da gaba da gwamnati, cewan gwamnati ta ce kar a yi abu su ce ya yi. Muna ba su shawara kar ku yi wannan. Billahi alladhi la ilaha illa huwa, in mulki kake da shi Allah zai ƙwace, in mulki kake nema Allah zai jarrabe ka da kwaɗayinsa ya hana ka, in lafiya kake gadara da shi Allah zai ƙwace. Yan siyasan mu ku lura, duk matsalar da za ku yi ɗin nan a kaddara kun daɗe shekara 8 ne. Emefiele tun lokacin kusan 'Yar'Adua, ko za a ce tun kusan zamanin abin nan, zamanin Goodluck, yana nan an yi da shi, an gara da shi. Buhari ya zo ya yi da shi shekara 8. Tinubu na hawa ya ɗaure shi, yanzu yana kulle. To ku dinga tunani da irin waɗannan abubuwan. Lokacin da Allah zai kama ka ba sai lokacin da kake zato ba, zai cafke ka ne ta gurin da baka zato. Ballantana akan annabi, kana musulmi, a kama yaro yayi su'ul adabi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka zo ka goyi baya.
Ka zo ka goyi baya, me haka? Alal aƙalli in kuna son ku taimaki Lawan Triumph, ku sa shi, kar ku duk wannan abin da kuke mai ba za ku iya mai ba fa, ba za ku iya kare shi daga fushin Allah ba. Alal aƙalli ƙarancin abin da za ku iya yi, ya fito ya ce wannan magana yayi sibil da baka, yayi sibil da baka, ya janye. Tunda Najeriya babu dokan addinin musulunci, da dokan musulunci ne kan wannan abin tuban shi zai ta amfani shi a lahira. Amma alal aƙalli ya fito ya ce yayi sibil da baka, ya nemi gafaran Allah, ya ba wa Muhammadawa masoya manzo Allah haƙuri akan cutar da su da yi. Da fa yanzu ba wannan maganan ake ba, da an mamance an yi, kowa ya shiga harkansa. Amma girman kai, rawanin tsiya irin na wahabiya makiya annabi, girman kai, sun zaɓi Lawan Triumph akan manzon Allah, sun zaɓi Lawan Triumph. Gwamnati ta fito ta ce a ƙarƙashin majalisar shura an ce karewa zai, suka ce ya fito ya yi. Ƙarfin kwari ya kai haka? Fito na fito da gwamnati har ya kai haka ƙarfin ku? So mu muna kira gwamnatin jihar Kano, karki karaya. Adalci aka ce za a yi, a yi adalci. Babu laifi in an zauna da shi aka tabbatar bai da laifi a sake shi, ba laifi ya ta harkar san an tabbatar bai da laifi. In yana da laifi a hukunta shi yadda aka hukunta Abdul Inyas, a hukunta shi yadda aka hukunta Aminu Sharif, a hukunta shi yadda aka hukunta Abdul Jabbar, saboda ya zamanto darasi wa 'yan baya. Wannan shine magana kawai ta gaskiya, mu ba wani abin da muke nema sama da wannan. Sannan magana ta ƙarshe, yan uwa ku ji, su daina raina ku. Suna kun san wabiyan yanzu sai su fito da wannan, su fito wannan, wai diddin su kawar da hankalin mutane akan Lawan Triumph a tafi wani guri ko kadiyar da ake tattaunawa. Wannan hadisai ya ce da ifai ne. Yau da zuwa yayi Lawan Triumph ya ce hadisan nan da ifai ne, ya je ya faɗe su, yayi shiru ya tafi, sai me? Ina ruwanmu da shi? Muna da wani abu dan ya ce da ifai? Ba akan maganan da ifai muke magana ba, munafikan banza makiya annabi, ba akai muke magana ba. Kalman da ya gaya wa annabi akan ta muke magana, akan ta muke magana. Kalman cewa an haifi, dan ana ce an haifi wani da tozali, an haifi wani da kaciya, ‘ya'yan tumaki ma ana haifan su a haka, akan wannan muke magana. A ina ya gani? Wani malami? Duk malaman, to shikenan magana ta ƙare. Duk malaman da suka ce da ifai ne hadisan, ai kuka ce malamai sun ce da ifai, to mun yadda. Malaman da suka ce da ifai, a gurin cewa da ifai din a nuna mana malamin da ya amfani da kalman 'ya'yan tumaki da kalman 'ya'yan arna gurin cewan hadisan da ifai ne. Shine kawai maganan da ake. Ko an zauna da shi abin da zai nuna kenan, ba cewan hadisi ya inganta ko bai inganta ba. Munafukan Allah ta'ala masu canza maudu'i, masu canza. Kuma wallahi zagin da yayi wa annabi ya fi na Abdul Jabbar muni, wallahi tallahi ya fi na Abdul Jabbar muni. Sai sa na ga wani malami, wani ba haifan ba, Allahumma salli ala sayyidina Rasulillah, Sambo Rigachikun, malam Sambo Rigachikun, ka kiyaye mutuncinka da kimanka da darajanka, kar ka shiga wannan abin. In ba za ka tsaya tare da annabi ba, to ka ja kai shiru. In dai ba za ka ba annabi kariya ba, to ka ja kai shiru, ka ja kai shiru. Wataƙila baka ji abin da ya faɗa ba. Sani Rijiyar Lemu da ya fito ya fara kare shi, da ya koma ya ji abin da ya faɗa, sai ya dawo sai ya canza fata, sai ya ce duk abin da za yi bai wuce a ce ya yi suwal adabi ba ko wata magana makamanciyan haka. To kai ma muna baka shawara, ka ja kai shiru, kar ka sa bakinka, kar ka sa kanka, ka shiru, ka kiyaye mutuncinka, ka kiyaye kimanka. Malam Sambo Rigachikun, ka kiyaye mutuncinka, ka kiyaye kimanka, ka ji me ya gaya wa annabi tukunna. Yawa annabi, ka ji me ya gaya wa annabi.
Amma ai an haife shi ne da kaciya, an haife shi ne da kwalli, an haife shi ne da kaza. To yanzu ka je ka gani ƴaƴan tumakai ma ana haifar su da kwalli. Wallahi ka tambayi likitoci unguwar ma asibiti, in dai tattarewar gaban ɗa namiji ne wanda shi ake cewa kaciya, ka je ka ga ƴaƴan arna ma ana haifar su da wannan. Ya za a yi to wannan ya zama karama?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya sa malam san in ma baka ji ba yanzu mun sa maka. In ma baka ji ba barga cikin yanzu mun sa maka. Ka ji abin da ya faɗa, to akan wannan magana mu muke magana. Ba wani hadisi ya inganta ko bai inganta ba, ga abin da muke magana a kai. Wani malami ne ya ɗebo duka mun yadda, ya ɗebo hadisan da suka ce basu inganta ba, bayan sun ce basu inganta ba ya kawo wannan kalman da wani malami ne ya faɗa. Duk da cewa alhamdulillahi guruntun da suka turo shi, ai sun turo guruntun ko gashi nan shine ya zo faram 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 faram.
Da ya zo matsalan ku turo mara ilimi in zai yi magana ya ƙara rafta ku kenan. Buɗan bakin gurin wai sai ya ce wai ai Malam Lawan in an ce ya kawo nassi da yake kora ba a haifi annabi da tozali ba da kaciya, zai buɗe zai kawo nassi. Allahu akbar. Ka san me ma'anar nassi gurin tum? Nassi fa shine ka kawo magana Allah ko maganar manzo Allah. A ina za ka samu Allah ya ce ba a haifi manzo Allah da tozali ba ko da kaciya? Ina ka samu manzon Allah ya ce ba a haife shi da tozali ba ko da kaciya? Wannan fa shine nassi. Ka san ma'anar nassi kuwa? To amma alhamdulillah ya hutar da mu. Gurintin ya ƙara mana mun yadda tunda ya ce Lawan zai iya kawo abin da zai kawo nassi na cewan ba a haifi manzo Allah da waɗannan abubuwan ba, mun yadda ya kawo. Bayan ya kawo nassin kuma sai mu ji shi kuma wannan ƙazaman maganan da ya gaya wa annabi sallallahu alaihi wasallam daga ina ya samo su. Kawai ku singa sako mutane kawai malam su zamanto tinkiya uwar tumbele. Farin gashi bai miki amfani ba, farin gashi bai miki amfani ba, sun nuna miki kotan gatari a mazaunin lallausan ciyawa. Wani irin bala'i ne wannan, wani irin bala'i ne yake damun wahabiya. Kun ji maganar da ya faɗa fa. To abin da zai baku mamaki yana nan, akwai badda wannan, akwai abin da shi ma Lawan din muna buƙatan zai kawo mana. Gashi yan uwa a saurara, bari ku ji, gashi nan ai, gashi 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 ga wannan.
Wannan yana daga cikin abin da titibiri yake a yau. Annabi yakan je gidan Ummu Haramin a kansa hadda kwarkwata, tana cire masa tuflitu sha'arahu, tana yi masa wasa da gashin kai. Duk sai fassara da wani abu. Ummu Haramin ɗin nan gwaggwan annabi ce. Yanzu kai kanwan mahaifiyarka dan ta ja kunnen ka sai a ce wani abu.
Wala wala abu ko idan wahabiyawa makiya annabi suka yi wani dabbanci sai ka rasa dariya za ka yi ne, kuka za ka yi ne, ihu jakancinsu ya kai jakanta. Manzo Allah ya ce sufaha'ul ahlami, wawaye a tunani. Kun ji da bakinsa yanzu ya ce wai yana wa yan qur'ani na raddi. An ce Ummu Haramin manzo Allah yana zuwa gidanta wai tufulitu sha'arau. Me tufulitu? Tafuli fa, wai shine tufulitu, tufulitu sha'arahu in ji shi. Tana cire wa annabi kwarkwata, haka ya faɗa. To a cikin kasa ɗaya da yake bai da basira kuma Allah bai sa albarka a harshensa ba, bari ku ji a cikin kasa ɗaya gashi. Ka san ba sa so mu yi ta maimaita, mun yi ta maimaita muku kenan ko za ku mutu.
Aikin haji domin ya ga ɗaya daga cikin sahabbansa ko Ka'ab ibn Ujra ba shi da lafiya, annabi ya je duba shi. To da ya duba shi sai bai fahimci zurfin rashin lafiyar ba, sai ya ɗauka kawai ɗan gajiya ce da ɗan zazzaɓi zai warke. Sai ciwon ya tsananta, ya zama ko tashi baya iyawa. To sai da aka ɗauko shi a ambulance. In na ce ambulance kaga ɗauka mota mai ɗillin ɗillin irin taku, ambulance ta wancan lokacin. Aka sabo shi a jaki, aka goyo shi, aka kawo shi gaban annabi. Da aka zo aka dire shi, sai annabi ya kalle shi sai ya ce ai ban ɗauka ciwon ya kai haka ba. Manzo Allah ya ga har kwarkwata tana zubowa a jikinsa. Saboda me? Saboda ya kwana biyu bai kula da gashin kansa ba.
To kun ji dan uwa, kun ji ba? Ya ce manzo yana zuwa na cire masa kwarkwata. Nan kuma ga Ka'abu bin Ujra a fa karatu ɗaya ne a cikin kaset ɗaya, sai ya ce wai Ka'abu bin Ujra yayi rashin lafiya, an kai shi gaban annabi, ga kansa yana ta zubar da kwarkwata saboda ya kwana biyu bai kula da gashinsa ba. Ashe me yake jawo kwarkwata ya zuba? Da shi da bakinsa gashi ya faɗa, me yake jawo kwarkwata ya fita ya zuba? Ƙazanta, ƙazanta gashi shi da bakinsa. Sannan kuma ya iya cewa manzo Allah yana zuwa na cire masa kwarkwata. Sai sa san barga cikin ka ja da Allah kai shiru, kana daga cikin waɗanda ba mu fiye son faɗawa irinsu ba. Ka ɗan manyanta dattijo ne kai, da Allah da annaba kiyaye irin waɗannan abubuwa. Wannan mutumin ku bi annabi, ku zaɓi manzon Allah, kar ku zaɓi ɗan uwanku dan Allah, dan sunansa ɗan izala. Yanzu gata har ya kai haka, mutum yayi wa manzon Allah irin wannan, ku juya wa annabi baya ku zaɓe shi, gata ya kai haka. Lawan Triumph an gaishe ka, ɗan gatan maƙiya annabi, ɗan gatan maƙiya annabi Lawan Triumph. Eh, sun zaɓe ka sun juya wa annabi baya, girman ka ya kai. Me ka musu a cikin wahabiyancin nan ne? Uhu. Wannan fa shine abin da yake faruwa yan uwa, wannan shine abin da yake faruwa. Ku je ku ɗauko yara jahilai. Allah ya saka wa Allah ya ji ɗan mai guduma, ya ce ina rantse muku da Allah, shugabannin yan wiwi sun fi limamayin izala a gurin Allah. Wallahi wannan maganar tasa gaskiya ce.
Kai in wai suna cewa wai har da wancan yaron na Gombe fa, wai an je an nemo yan wiwi sun zo Kano suna cewa sai Rasulallahi suna kaza. Na rantsi da zatin Allah, mutum ya gama banko wiwinsa ya zo ya kare martaban annabi. Ka gama zama kai ka sha shayinka da madaranka ka sako uban tumbi kaman za ka aihu, billahi lazi sai ya tafi aljanna, annabi ya zaɓe shi. Kai kana nan matsiyaci, Allah ya banka ka a wuta da kai da cikinka. Annabi ne za ku yi wa haka? Annabi za ku yi wa haka? A kama wasu, muna daɗa jaddadawa, a kama Abdul Inyas, a kama Aminu Sharif, a kama Abdul Jabbar. Ku naku yayi, ku ɓoye shi, ku juya wa manzan Allah baya. An taɓa matsiyaci irin bawahabiye tun da Allah yake duniya, an taɓa wanda yake matsiyaci marasan gaskiya irin maƙiyin annabi bawahabiye. Wani irin zalunci ne wannan, wani irin zalunci ƙarara ƙarara. Ga ta kuma mutanensu da yake kuma dabbobi ne, jahilai, banzaye, ba su san inda aka sa gaba ba. Ana gaya muku an taɓa annabi, kuna maganan wai malamin ku. An taɓa annabi, ku rufe ido ku juya wa annabi baya. To ka bar masa sallansa da azuminsa da zakkansa da musuluncinsa, ka koma wani addini ka je can ka taɓa shi. Ban taɓa ganin matsiyatan bayi irin wahabiyawa ba malam, ban tun da nake, wallahi tun da nake. Wannan abin in na zauna ƙwaƙwalwa ta sai in wallahi ko bacci nake in na farka sai in ce oh oh, sai in ce oh oh, waɗannan mutane, waɗannan mutane. Amma manzo Allah ya yi gaskiya, annabi ya yi gaskiya, annabi ya yi gaskiya a hadisin Sayyidina Huzaifa wanda Imam Muslim ya fitar, ya ce za ku ga wasu mutane za su zo ƙarshen zamani yastannuna bi ghairi sunnati, sunna sunna. Manzo Allah ya ce amma ba sunna ta suke kai ba, duk daraja sai sun rushe wa annabi. Yau ɗin nan ina gaya muku da za mu fito yau, yau ɗin nan kamar ni kun ga da yanda muke wuta wuta da su ko da yanzu zan fito in ce musu kai, ashe na gano Ibnu Taymiyya ba dan tumaki ba ne, Ibnu Taymiyya ba kama da arna yake yi ba, Ibnu Taymiyya ashe waliyi ne, Ibnu Taymiyya ba za ku alhamdulillah wallahi tallahi Abul Fatih ya fahimci sunna. Ai daga nan na tashi daga Abul Fasadi. Abul Fatih ya koma sunna, ya fahimci sunna. Sunnar ƙwaya ɗaya ita ce Ibnu Taymiyya. In ka bi Ibnu Taymiyya ka bi tauhidi, in ka bi Ibnu Taymiyya a gurin su ka bi sunna. Amma ka rantse da zatin Allah, duk sunnonin annabi in za ka yi, in kana gaba da Ibnu Taymiyya wallahi a gurin su sunan ka dan bid'a. In za ka aikata duk sunnonin manzon Allah, in baka kallon Allah yanda Ibnu Taymiyya ya suranta musu haka Allah yake, wallahi a gurin ka kai dan bid'a. Mutanen nan ba sa ƙaunan Allah, ba sa ƙaunan manzon Allah, sun kuma rantse akan haka. To amma alhamdulillah duniya za ta shaida nan gaba kaɗan. Wallahi wannan ba abin nan ne muke kawo muku ba, ba myth and abin nan theory ba ne. Da gaske ne ina gaya muku, wahabiyya albarkan annabi ko muna raye ko ba mu raye ta kusa zuwa ƙarshe. Dalili shine ai ga Waliyul Ahadi na Saudiya, bidiyoyinsa suna nan, ya fito ya yi bayani cewa su suka ɗauki nauyinsu, su suka ba su kuɗi suka gina masallatai. Yanzu wannan zamanin ya ƙare. Sai sa da Saudiya ta daina ba su kuɗi, yanzu sai kuka ga sun dawo sun manne ofisoshi a Abuja, ofisoshi a Lagos, ofisoshi a Kano, ana bin 'yan siyasanmu. Su kuma 'yan siyasa jahilai, ku yi haƙuri, yarhamukumullah, ku yi haƙuri 'yan siyasanmu, ku yi haƙuri, amma dai kuna da wautan jahilci. Mutane suna bin ku, su muku barazana da dogon gemu, ko ku ba su kuɗi ko su hau mimbari su tsine muku. Saudiyar ma da take taimakon su yanzu ta katse madadin, ta katse, ba a yi wahabiyancin, ba a yi. Ina gaya muku, in ka isa kuma wallahi mutum ya, na rantse muku da Allah, kun ga wannan haukan da suke na wahabiyanci a Najeriya, na rantse muku da Allah da za su je Maka ko Madina su yi, mutum ya je yi can, wallahi fillo kansa za a yi. Ku kalli bidiyon Albani Zaria, wannan mashirmacin Albani Zaria, ku kalla za ku ji da kansa yana faɗa suna zuwa in suna wa'azi Saudiyan tun a lokacin hukuma DSS take haɗa su da shi suna bin su, saboda ta san harcen su, harce ne na koyar da ta'addanci, harce ne na koyar da ta'addanci, harce ne na keta alfarman bayan Allah, na keta musulmai, na zagin manzan Allah. Da haka za ku ga hatta ibin ƙasan Pakistan da ake ganin Taliban ne su me, su ma sun gano, sun watsar da wahabiyancin yanzu, sun ce a dawo da su kan mazhabar su na Hanafiya, aqidar su ta Maturidiyya. Suna nan ƙasashe da dama suna ɗauko littattafan Ibn Taymiyyah da ɗan Abdul Wahabi, sun gano nan ne matsalar musulmai, suna banka musu wuta. Amma mu ne nan Najeriya saboda ba mu da gata, musamman arewacin Najeriya, ka ga yaro jahili fitik In ka rubuta sunansa da ajamu ba zai iya karantawa ba. Wai sai kaga ya zauna akan kujera, wai shine wai malami. Wahabiya sun ɗauki yanzu yaro da zai fito ya bi Ibn Taymiyya, ya bi kaza, content creator masu nuna yadda za a yi downloading da yadda za ka je website ka ciro ka yi kaza, wai yau su ne suke magana da sunan ilimi a cikin wahabiya. Malaman sun jahilai, jahilan sun jahilai fitik. Yana ɗaya daga cikin abin da nake gaya muku wanda za ku sha mamakin jahilcin wahabiya da dabbancinsu ya kai hatta malaman su ga irin su Sani Rijiyar Lemu baya iya bambance da alƙasami da alƙisami, baya bambancewa. Irin su Kasimu Hotoro, la ta'jaban li hasudin walla yunkiruha, wai walla yunkiruha. Malami a cikin su bai cewa wai walla yunkiruha. Me walla a larabci ya zaka yi ka fassara shi? Ko a gargaliya ma bata da ma'ana, ballantana a larabci fusha. Duka irin wannan abin da yake faruwa. Profesa ne a cikin su zai tsaya yana magana innal umara akrahuna ala kitabatil hadisi akrahuna. Wani kuma Dakta a cikin su zai tsaya yana maganan cewa manzo Allah ya ce utitul qur'anu, utitul qur'anu. Wannan fa su ne malaman su. Ba iya jan komai daidai, batawa kawai suke yi. Ba su da wani abin da suke gadara da shi sai kin annabi. Sai suka fake kuma da abu biyu: tauhidi, sai su kaskanta maka annabi da sunan tauhidi; sunna, sai su kaskanta maka annabi da sunan sunna. Da sunan sunna zai ba ku mamaki. Yanzu bari ku ji bidiyon ƙarshe da zan sa muku. Bari ku ji.
Yan izala kun ce annabi yana fitsari a tsaye, ba mu muka ce ba, hadisi ne a Bukhari da Muslim. In kuma kai ma zaka zagi Buhari da Muslim din, to bismillah, ga fili ga mai doki.
Ku ƙara ji da Allah.
Yan izala kun ce annabi yana fitsari a tsaye, ba mu muka ce ba, hadisi ne a Bukhari da Muslim. In kuma kai ma zaka zagi Buhari da Muslim din, to bismillah, ga fili ga mai doki.
Aha, kun ji ba? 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 Kun ce wane yana kuma yau duk musulmi na kirki in yau dan girman Allah Kirista su ɗauki wannan abin saboda Allah, da yaya za mu kalle, da wani ido za mu kalle su? Da wani ba ni man cewa wani Kirista lokacin da wani wai something Azman ya mutu, Kirista ne, sai wasu musulmai suka fito suna ai dan wuta ne, ya tafi wuta, ya yi kaza. Su kiristocin wani sai ya fito ya ce haba da Allah kai musulmai su daina damun ku, su daina damun ku, wannan ba wani abu ba ne. Su da suka ce iyayen annabin su ma yan wuta ne dan sun ce Azman yana wuta, kar ku damu. Wani ya turo min ya kamata a yi raddi, na ce to me zan ce? Babu musulman da suke faɗa iyayen annabi suna wuta ne? Ai akwai su, akwai su, wahabiya suna nan suna faɗa. To me zaka ce wa wannan kiristan? Ya gama da kai kawai automatically. Wa ya jawo musulunci ya rushe? Wahabiya. Wa ya rusa? Yanzu kiristan ne ya zagi musulunci ko wahabiya? Wahabiya da suke faɗa. Sannan wannan hadisin da kake cewa an ce annabi yana fitsari a tsaye, haka hadisan suke nufi, haka bayanin malamai yake kawai kai tsaye. In yanzu wanda suke masu rusa hadisan manzon Allah, yan Qur'aniyun su masu suka ɗauko suka ce ga irin hadisan da haka ba mu yadda da hadisai ba, me zaka ce? Da wani fiska zaka tare su? Wannan fa ne. Bari ku ji wani ma, bari ku ji, bari ku ji duk gashi nan, bari ku ji duk gashi nan, gashi duk da sunan sunna gashi.
Wanda ya dura ashar ya ce annabi yana ashar, ƙarya yake, annabi baya ashar, amma annabi yakan yi zagi. An gane ko? Domin ya kalli Abu Zar Gifari ya ce innaka imru'un fika jahiliya, kai ku akwai wawa.
To kaji ai wa kun ji, ai kun ji, ai kun ji. Annabi bai ashar amma yana yin zagi. Zagi in annabi, in kaga kalmar sabbu a larabci ita ce ake ce maka irin zagin da Bahaushe yake yi. Annabi fa yau ku kaddara shi Lawan kawai sai wani ɗalibin sa ya zo sai ce ai na gan shi ka abin mamaki yau na ga malam yana zagi. Duk wanda yake gurin ɗaliban sa na ce ƙarya ne, malam ba zai yi zagi ba. Amma kun ga ya zauna akan mimbari da sunan hadisai annabi yana zagi, ya zauna akan kujera da sunan hadisai wane yana fitsari a tsaye, ya zauna akan kujera da sunan hadisai wane yana da kwarkwata. Wannan kuma shikenan sai dai mu yi shiru. In mun yi shiru mun yadda da sunna, in mun yi shiru mun yadda da tauhidi. Duk sunnar da babu girmama annabi a cikin ta Allah ya tsine mata albarka. Duk tauhidin da babu girmama annabi a cikinsa Allah ya tsine wa wannan tauhidi albarka. In ba girmama annabi a cikinsa Allah ya tsine masa albarka, ba mu tare da shi. Irin wannan shine halin da musulmai suke ciki. Babu kuma dabbobi irin mabiyansu.
Wanda ya ce a yau a duniya kashi 75 duk wawaye ne, yayi gaskiya, yayi gaskiya. In ban da wawa mara hankali, dabba da ƙiƙi, wa zai bi waɗannan mutanen? Wa zai bi su? Suna gaya wa annabi haka. Yanzu wannan magana, iya annabi yana da kwarkwata, annabi su ce yana fitsari a tsaye, annabi su ce iyayensa yan wuta ne, annabi sallallahu alaihi wasallam ba a haife shi da kaza ba, annabi bai ga Allah ba, annabi a wajen su bai san gaibu ba, annabi mutum ne irin su, annabi a wajen su yana laifi, annabi yayi kaza, annabi yayi kaza. To saboda Allah, saboda Allah, da wani fiska ma zaka kalli wasu sauran addinai? Saboda dai mustahil abin da yake nunawa, ni in an ce min ga wani addini, amma mai addinin ya ce in zo in bi shi zai sa ni a aljanna, amma a lokaci ɗaya ba zai iya sa babansa da mamansa a aljanna ba, za su tafi wuta, na rantsi da Allah ba zan yi addinin ba, saboda na san yaudara ta kawai za a yi. Wallahi tallahi ba zan yi ba, wallahi tallahi ba zan yi ba. In har haka, to ballantana ku zo ku ce manzan Allah, manzan Allah fa wai iyayensa, manzan Allah iyayensa. Annabi ya fi ƙarfin haka. Annabi iyayensa 'yan aljanna ne. Annabi addininsa addinin gaskiya ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam tsaftataccen, Allah bai taɓa yin bawa mai tsafta irin manzan Allah ba. Allah bai taɓa yin bawa mai girma mai daraja irin manzan Allah ba. Allah bai taɓa yin bawa mai ɗaukaka irin annabi Muhammadu ba. Annabi Muhammadu ya fi ni, ya fi uwana, ya fi ubana, ya fi ka, ya fi uwarka, ya fi ubanka, ya fi Ibnu Taimiyanka, ya fi kowa. Wannan maganar da ba kwa so mu ta maimaitawa, sai mun maimaita. Annabi yana sama kuna ƙasa, annabi yana sama kuna ƙasa, annabi yana sama kuna ƙasa. Abinda Lawan Triumph ya faɗa wa annabi ƙarya yake yi. Lawan Triumph, kai mahaifinka ne, ubanka ne aka haife shi kaman awaki, kaman tumaki, kaman arna. Ba annabi ba, wallahi ba annabi ba, ba annabi ba. Ba ta yi muku ɗaci, ta yi muku daɗi, ta yi muku ƙoho, dai ƙarya ne. Manzan Allah yana sama kuna ƙasa, ƙarya ne wallahi. Sai mun faɗa, ba ran da za mu bar in dai da numfashi, wallahi sai mun fifita annabi sama da ku, sama da kowa, sama da Ibnu Taymiyya. Ta yi muku daɗi ko ka ta yi muku wannan ruwanku. Zagin ka ko kai ka san da zagi yana tsuro da ya tsuro a jikina, tunda kaga Allah ya banni gadagar, to zagin ka ba abin da zai mun. Eh, zagin ka ba abin da zai mun. Kana zagi wani, kana jefo zagi, wasu suna jefo mana hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kana zagi, wasu suna jefo mana wiqayatullahi agnat an mudha'afatin min ad-duru'i wa an alin min al-udami. Kana mana, kana baka son taimakon annabi, kana zagin mu, mu kuma muna son taimakon annabi, muna cikin kariyarsa. Wa man takun bi rasulillahi nusratuhu in talqahu al-usdu fi ajamiha tajmi. Wanda taimakon annabi yake tare da shi, to ko zakuna ne suka haɗu da shi a daji za su ware, za su yi gefe. Kun san da abin da za ku yi da za ku iya. Kuma kun ƙwara guda nan ku, kun yi zagin, kun kai mu gurin DSS an cire mana riga, kun zagan, kun zagan, in ma kun iya abin da za ku iya kenan. Kuma har yau harcen mu bai canza ba, annabin dai, annabin dai, ko kuna so ko ba kwa so, sai mun faɗe shi. Eh, wanda za ta yi wa daɗi ta yi wa daɗi, wanda zai mutu dan bakin ciki ya mutu. Sai mun faɗi annabi, sai mun nemi taimakon annabi, sai mun ce iyayen annabi yan aljanna ne, sai mun ce annabi ya san gaibu, sai mun ce annabi ba mutum ne irin mu ba, sai mun ce annabi ya fi ku, ya fi kowa, ya fi, ya fi, ya fi, ya fi. In mutuwa za ku yi ku mutu, ku mutu, sai mun faɗa. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma muna faɗa muna jaddadawa, duk tauhidin da babu girmama annabi a cikinsa Allah ya tsine masa, ba mu tare da shi. Duk sunnar da babu girmama annabi a cikinta Allah ya tsine mata, ba mu tare da ita. Tauhidi ya zo mana da girmama annabi, dama mu muna da tauhidin mu, mun yadda da shi, ba irin naku ba wanda yake tafiya da girman annabi. Sunna muna kan tamu wacce take girmama manzan Allah, take girmama mana iyayen annabi, take girmama mana iyalan gidan annabi, take girmama mana sahabban annabi. Wannan haka za mu tafi ila yawmil qiyamati. Albarkan manzo Allah. Eh, Allah ya datar da mu, Allah ya sa mu dace, Allah ya sa malamin da aka yi magana a kansa, musamman malam wannan wa yake da suna Malam Sambo Rigacikun, Allah ya sa ya duba wannan lamari, Allah ya sa ya duba, Allah ya sa ya duba wannan lamari. Albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan uwa, ai haƙuri na ja da yawa. Insha Allah in na samu lokaci yau da daddare akwai karatu na musamman yau da daddare bi iznillahi insha Allah. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama taslima. Sannan kuma na ga wata magana da ake ta faɗa yan uwa kafin na rufe, da zan su dan wasu sai su ce wai me yasa ba za ka zauna da Malam Lawan ba?
Kai ba wabi in za ka yi wa kanka adalci, kai ka san na yi wa Lawan yawa wallahi, shi ya san ni na masa yawa wallahi. Tozali in mun yi ya san na fi ƙarfin da tsarkin mulkin Allah nake rantsewa. Kuma da za a bari kowa ya huta a ajiye mun shi a gaba wallahi, kura masa ido kawai zan yi, billahi allazi la ilaha illa huwa, ku ga yadda zai rikice. Kura kuma muƙabalan nan duk da za a yi da ni zan yi da shi, na rantse minti 5 yayi yawa. Wannan munanan maganan da ka gaya wa annabi buɗe kurum, wallahi na masa yawa wallahi. Kici kayattawa tafi ƙarfin makogaransa wallahi. So ballantana wasu yara sai a zo a ce wai a wane yana so ka yi muƙabala, wane yana so. Kun san abin da yasa? Barin gaya wa ƴan uwa, saboda ƴan uwa Muhammadu ku kwantar da hankalinku. Kun san ba wahabi sharrinsa yana da yawa. To ni na san sharrin ba wahabi ta yadda watakila shi mai sharrin ma bai san sharrinsa haka ba. Abin da suke nufi, sai su turo muku wasu yara wanda ba su da ma'auni a cikinsu, yara ne a cikin su wahabiyan ma yaran ba su da kima, sai a turo maka shi, sai a ce to ai ka zauna da wani. To idan ka zauna da shi, in ka kayar da shi, wa ka kayar? Har yanzu wahabiya tana tsaye, baka kayar da kowa ba. Baka kai, saboda me? In ka kayar da shi ma za su ce a wannan ai mai zagin malaman mu ne, mu ma ba mu yadda ma yana da kima ba, ba mu yadda ma mai hankali ba ne. An gane? Sai su ce to ga wani ka zauna da shi. Amma ku kun san wanda zan zauna, ina Rijiyar Lemu, ku turo shi. Ku sa yau yau ku in ban je Kano yau ba Allah ya tsine min. Ku sa yau yau ya fito, billahi lazi, ya ce yau zai zauna yau ɗin nan ta yin muƙabala a nan Bauchi. Ku hutar da ni, ku hutar da kowa, Guruntum ya fito yau ɗin nan a yi zama, ya fito billahi lazi, ya fito cikin girmamawa da mutuntawa. Amma kwa je ku turo mahaukatan cikin ku, saboda in na zauna da shi sai a yi mana kuɗin gora da mu da shi, ko a ce na zauna da mahaukaci ni ma na zama irinsa. A'a, babu. Wanda za ku turo min, wanda in na riƙe na karya, to na karya tafiyar wahabiyancin, shi za ku nuno min. Amma ku turo mahaukata, to kuma wa zai zauna da mahaukaci? Ai alkalbu yambahu wal qafilatu tasiru, law nabahal badra kilabul wara ma wasala nabuhu ila al badri. Dan haka wanda za mu zauna da su ko kun sani, ku zaɓo. Ai kuna da daktoci, akwai irin su Dakta wane, Dakta wane, ku kawo su, ku kawo su. A nan Bauchi kuma shikenan na zaɓa ga Guruntum, ba batun yara. Kuma yanzu ko irin su Dr. Jaki ne da ake magana da muka yi ya zauna, wasu ka ji an ce to ai yanzu Dr. Jaki yana da ɗalibai, yana da ka'a. To yanzu dan Allah, dan Allah, in ban da bawabi da rashin hankali, na yi faɗa da uba, na kai uban ƙasa, sai kuma ka zo ka turo min yara. Waɗannan ai 'ya'yanmu ne, 'ya'yanmu ne, sai ku bari mu haɗa su da sa'anninsu. Waɗannan 'ya'yanmu ne, 'ya'yanmu ne. Suna nan bai wuce mun sun yi abu man musu faɗa, kai ku bari don Allah, ku bari irin wannan abin ba kyau, ku yara ne, ku yi gefe, haka yake yi. An gane, ƴaƴanmu ne. Amma ku nuno min kicima, ina muƙabala kuke so, ku turo Guruntum. An gama mu ba har gurinsa zan tashi in je, billahi allazi la ilaha illa huwa, har nan zan tashi in je, har nan zan tashi in je. In a Jigawa ne akwai Birnin Kudu, zan je. In a Kano ne akwai irin su Rijiyar Lemu, kai akwai karin sa irin su Rabiu Rijiyar Lemu. Ku haɗa muƙabalar, an karɓa, sai mi, sai mi. Amma mai rai, mai rai. In a Abuja ne ko a Gombe, ga su Kabiru Gombe suna nan, duk za mu je mu waɗannan duka ba komai. Za mu zauna da su, amma ba mahaukata ba. Kun san da wanda za mu zauna. In za ku yi shekara 1000 kuna kiran wawayen cikin ku, ni ba zan zauna da su ba, ballantana ku kanku in na kure su sai ku ci a waɗannan ai wawaye ne, mu baka kura izala ba. A'a, ku kawo min wanda in na gatsa shi, na gatsa shi ya gatsu. In na taka shi ya taku, in na kai shi ƙasa na kai izala ƙasa. Tunda ni dai ka san in ka kai ni ƙasa, ai ka kai babban saniya ƙasa, ka kai babban saniya. Ba komai ba ne ne a cikin almajiran Shehu Tijjani, amma in ka kai ni ƙasa ka san ka kai babban saniya. Dan murna za ku yi, murna za ku yi. Ko lokacin da kuka sa DSS suka sa aka cire min singileti, ba murna kuka yi ta yi ba? Kuna zaunan naje ƙasa da Allah ya raya ni, ba gashi na rayuwa. To ni ma babba za ku nuno min, babba babba mai kwari, mai nama. Amma ka je ka kawo min sauro, ana maganan giwa, wa yake maganan sauro? Wannan shine magana. Muƙabala an karɓa. Shi Lawan ɗin ma zan zauna da shi in kuna so, amma a maneji. Amma Lawan ba sa'ana ba ne sam sam. Zan zauna da shi ne saboda ɓatancin da yawa manzan Allah, zan zauna da shi. Mun karɓa muƙabala. A Bauchi muna da Guruntum, a Rijiyar Lemu muna da Kano muna da Rijiyar Lemu guda biyu, a Jigawa muna da Birnin Kudu, a Gombe muna da Kabiru Gombe, a Abuja muna da su irin su Malam Balalau, duk da bana sai shigo da shi, shi bai fiye shiga cikin irin waɗannan abubuwan ba, baya abin nan. Amma dai muƙabala in an yi insha Allah mun shari'a, Ba da yara ba amma. Eh, tunda duk tsiyarka, duk wahabiyancinka, duk guban kin annabi da ta ratsa ka, eh, ka san ni kicima ne in nace zan tattaro dalilai akwai, kai ka sani sai dai kai zagi. Akwai, akwai, akwai. To nuno min babba wanda na haɗiya, na san na haɗi mai ƙarfi, amma ka turo jahili wannan, wa zai kula ku? Shekara 1000 ba wanda zai kula ku. Allah ya mana magani, Allah ya samu dace. Albarkar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Abil Qasimi Muhammad ibn Abdullah al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Salatan tu'arrifuna biha iyyahu, salatan tu'arrifuna biha iyyahu, salatan tu'arrifuna biha iyyahu. Allah ya sa mu dace, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.